Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na harshen Hausa. Shiri ne wanda yake bibiyar al'adunmu na Hausa wanda muka taso muka samu iyaye da kakanni a cikin wannan ƙasa tamu ta Hausa a Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya, wanda wannan shiri ya samo asali ne ta yadda za mu zaburar da matasa da kuma 'ya'ya da ƙannai masu tasowa domin mu san menene al'adarmu kuma menene asalinmu. A wannan safiya, cikin ikon Allah da yardarsa, mun ƙara ziyarto garin Kano, inda muke tare da Alhaji Isiyaku Alubuli, wanda sunan dama za ku ji daga bakin ni dai karambani ne, wanda shine sarkin fawa jihar Kano, a wanda muke tare da shi. Kuma in Allah da za mu tattauna mu san menene ita wato fawar ma gaba ɗaya. Ranka yarda, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da al'umma?
Mun gode wa Barkanku.
To Allah ya ƙara lafiya. Madalla. Ranka yarda, wannan kamar yadda na gabatar, shiri ne wanda aka ƙirƙire shi domin harshenmu na Hausa da kuma inganta al'ada a cikin al'ummarmu, domin mu san a menene al'ada, menene tarihinmu. Shirin ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar yadda za mu yi tambayoyi ta yadda masu kallo da sauraro za su fa'idantu. A ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san cikakken sunan, don na san na yi ma sunan gibi, da kuma tarihi a taƙaice.
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai suna na Alhaji Isyaku Alimuli, Sarkin Fawan jihar Kano. Kuma kamar yadda ya so ya nemi tarihi na a taƙaice, ni dai mutumin jihar Kano ne, haifaffen Juma Kwatas, nan wajejen Kwanar Dala. Lungunmu yana tsakankanin gadar Salga zuwa Kwanar Dala cikin gari. An haife ni a nan. Kusan mahaifina ma da kakannina 'yan usulin jihar Kano ne. Kuma wannan sarauta da ka gani ta fawa, gidanmu ne suke yin ta tun ƙirƙirar Kano har kawo yanzu. Allah cikin ƙudurarsa, daga kakanni sai iyaye har ta zo kanmu mu 'ya'ya. Kuma an haife ni a garin Kano, na yi primary school, na yi secondary school. Daga nan kuma Allah cikin ikonsa, shekara 1985 na tafi Lagos. Kuma abin da ya kai ni Lagos ɗin dai ba komai ba ne, fawa ɗin ce. Domin ina nan ina sana'a ta, akwai wani bawan Allah da ake kira Alhaji Aminu Jirgin Leɓe, ya loda shanu na wani babana Alhaji Baroro, zai tafi da shi Lagos. Ni ma kuma na ɗan ɗaura wasu shanu na ƙwaya uku. Na tashi, lokacin ba wai sai ka je kasuwar ƙauye ba ma, duk dabbar da kake so a wannan kasuwa tamu mai albarka za ka siye ta. Don yawancin mahautan in sun tashi sai ka je kai wanka fes fes ka fito, sannan ma za ka zo ka sai saniyar da gobe za ka yanka. Ka san dama an mana take wai ƙazaman safe Larabawan To shine za ka ga mu cikin jini kaca-kaca da safe, in kuma mun tashi daga aiki ƙanshi ne kawai yake tashi a jikinmu.
Larabawan la'asar.
To Allah cikin ƙudurarsa na ƙara saniya ɗaya a nan, na loda shanuna a na kara a cikin nasa guda huɗu, na je Lagos. So ina zuwa Lagos, mun sauka a nan a Fafa Marine Beach, wanda ake cewa Agomalu. To a wannan waje sai ya kasance cewar na haɗu da 'yan uwa 'yan Kano daban-daban a gun, na ga inda suke gudanar da sana'a fawa a Lagos. Na je da zumma in sai da shanuna na dawo gida.
Ƙara wasu a koma.
Ina zuwa kuma Allah cikin ƙudurarsa ban sai da shanun nan nawa ba, na kama su na yanka.
To, abubuwan da na siye su da na yanka su, sai na ga na kusan ritsa kuɗin su biyu akan abin da na siye su.
Akan abin da aka siya.
Sai na ce, to Allah na tuba, zaman da ake yi a Kanan dai ai duk sana'a ce, bari in jarraba sana'a a nan. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, lokacin babu wayan nan ta hannu, sai dai kan waya irin wannan mai murɗa-murɗa, Landline da Turawa suke cewa.
Landline wanda ake ajiyewa.
Na samu na gana da mahaifina da mahaifiyata, na gaya musu ga abubuwan da nake da buƙata, zan ɗan zauna in jarraba aiki a garin nan domin na ga akwai alkhairi a cikin al'amuran. Allah cikin ikonsa suka yarje min. Na zo, saniyan nan tawa ƙwaya huɗu, ina jin ban yi wata ɗaya a Legas ba ta kusan kaiwa kuɗin saniya 15 a hannuna. Duk saniyar da za mu siya a wannan lokacin, in ka sai saniya ₦7,000, abin da za ka sa mata gabbunanta 4,000, shine muke cewa jaka 20, cinanta 3,000, jaka 15. Idan ba za ta yi wannan kuɗin ba, ka ci ribar kai da fata da kayan ciki, ba za ka siya ba. Mun yi wannan rayuwar a Lagos lokacin abin yana arha, duniya na kwance, kuma duk inda aka samu ɗan matsaloli ma na rashin dabbobin, abin da duk za ka yanke wa naman kuɗi sai ka siyar ya haura haka.
Duniya na arha, komai na sauƙi.
Dan ni ban san adadin da zan yanka saniya za a sai nama, mai siyan kai daban, kayan ciki, fata, wannan ija rigarka, wannan ya ja rigarka, sai an yaga maka riga. Amma ba za ka damu da wannan ba domin kuɗin riguna za su fito a cikin al'amura.
Za su fito. Allah ya taimaki sarki.
To Allah cikin ikonsa na zauna tsawon lokaci a Lagos. Daga Afafa ba mai dogon zama ba, lokacin Raji Razaki yana quartermaster, ina matsayin lieutenant. Raji Razaki wanda ya taɓa yin gwamna, yana matsayin laftana, aninin sama ƙwaya biyu a gidan soja. Ice bai kamata a ce civilian suna zirga-zirga da dabbobi cikin kwatas ɗin da sojoji da 'ya'ya da me. Ice lallai lallai mu tashi. Muka tashi muna ɗan duba ina za a zauna, ina za a zauna. Allah cikin ƙudurarsa muka tafi Badagry Express, shine a nan Ojo Military Cantonment. Muka je Ojo Barracks, muka duba, Allah cikin ikonsa muka sami cewar ainihin cantonment commander ɗin ɗan arewa ne. Ice ya yi sha'awar ganinmu matsayin yara matasa muna ƙoƙarin ya za a yi mu zauna da ƙafafuwanmu.
Dogara da kanku.
Ya ba mu waje nan wajejen main gate na Ojo Barracks, muka ɗan yi slaughter slab haka ƙarama. Da muka yi slaughter slab ana yanka shanun nan, har i kasance cewar wani izo ice, to kun ga wani bawan Allah ɗan uwanmu ɗan Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan magabatansa, Laftana Kanal Umar Muhammad. Lokacin Ojo Cantonment is 93 Battalion ce take commanding a Ojo Barracks. Umar Muhammad ya ce, na ga ku 'yan uwana ne 'yan arewa, kuma wani zai iya zuwa babban ziyara barikin nan iga ga waje ana yanka shanu, ga duty force na security, zai iya korar ku. Zan mai da ku wani waje kusa da Volkswagen Face, akwai ruwa a wajen babba, za ku ringa yanka shanunku a wajen har Allah a ku wanke ku tsaftace ruwan kana ya tafi da jinin nan da menene.
Tsaftace shi da komai.
Har Allah ya sa muka kafa a wannan waje, har kawo yanzu a cikin Ojo Cantonment ɗin nan akwai al'ummar mu sama da mutum dubu nawa suna gudanar da sana'arsu.
Na
Wallahi kuma Allah cikin ƙudurarsa shekara 1900 da 2016, 15 dai, Allah ka yi wa babanmu Alhaji Shehu Sarkin Fawan jihar Kano rasuwa. Aka yi mun waya, na zo Kano matsayin ta'aziyya. Allah cikin ƙudurarsa aka nuna cewar ya kamata in tsaya wannan gado na gidanmu na neme shi domin Allah ya tabbatar mun in ci gaba da abu. To na tsaya ina ta sa'i, ina ta abubuwa, sai na ga dai cewar duk abin da za ka zama a rayuwa, burinka ka gaji gidanku. In ɗan sanda ne kai ka kai IG inda sarauta a gidanku, burinka ka zama. In soja ne kai ka kai matsayin janara, burinka dai a rayuwa ka gaji gidanku. Haka koma waye kai dai, burin malami shi ma burinsa ya gaji gidansu. In sarkin noma ne a gidanku ka zama, in sarkin aska ne haka zalika. Dan ga amini na shine sarkin askan jihar.
Allah sarki.
To kaji a taƙaicen tarihi na. Na da zaman Kano daga 1985, shekara ta 1985. An kuma naɗa ni saboda abubuwa kaiwa da kawowa. Allah cikin ƙudurarsa mai martaba Sarkin Kano na yanzu ya tabbatar min cewar in Allah ya yarda an tabbatar min da wannan sarauta za a naɗa ni, kuma aka zo aka naɗa ni 16 ga watan uku shekara ta 1216. Kawo yanzu hannu ne Sarkin Fawan jihar Kano.
To ranka ya daɗe, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji shimfiɗa kenan kafin ma mu shiga cikin shirin. Wannan shine tarihin Sarkin Fawa jihar Kano wanda kuka ji daga bakin shi, ta yadda a cikin tarihin nasa akwai izina, akwai ta'alikai da za mu yi a nan ciki. Amma kafin mu tsinduma cikin shirin ka'in da na'in, ku ɗan biyo mu tsahirta kaɗan sai mu shiga cikin shirin. Wannan shimfiɗa ce. Masu kallon mu, ku biyo mu.
Me ake nufi da gona ne?
To gona dai abu ne dai mai mahimmanci fiye da yadda ake
Me ake nufi da dawa? Shi dawa dai ya haɗe kusan komai da komai.
Idan aka ce aska, wannan ita ce aska.
Wai menene ƙofar ma?
Ta wato ƙofa garkuwa ce ga su mazauna garin.
Aka ce dogari, menene dogari?
To shi dai dogari wani abu ne wanda ya samu asali tuntun yake ba da tsaro a masarauta.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa wannan shiri namu na Harshen Hausa. Shiri ne wanda yake kawo muku tarihai da kuma a binciko al'adunmu na ƙasar Hausa domin mu ƙaru kuma mu fa'idantu. Kafin mu tafi hutu, kun ji takaitaccen tarihin Sarkin Fawan jihar Kano da irin gwagwarmayar da aka yi da kuma har aka samu kai a wannan sarauta. A ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san shin me ake nufi da fawa? In aka ce fawa, menene fawa?
So alhamdulillah, abin da ake nufi da fawa, sana'ar da take gudanar da duk wani abu da yake tasarrafi a jikin dabba. Shine fawa. Alal misali, idan kana yanka saniya, in kana yanka raƙumi, idan kana yanka akuya, rago, tinkiya, bunsuru, to shine ake nufi da sana'ar fawa. Za ka iya yanka naman nan, dabban nan tana raye, kuma za ka iya sarrafa ta ta kowane hali. Sarrafawar da nake nufi, za ka iya sarrafa ta ka sai da naman ta kafa-kafa. Matsayin fawa da ake kira da a kira ka mahauci, duk tafiyarsa ɗaya. Ka fuskanta? Zai iya yiwuwa cewar za ka iya mai da naman nan ya zama balangu, zai iya zama tsire, zai iya zama dambun nama, Zai iya zama kilishi, kana fuskance ni, zai iya zama soye. Akwai nama da ake wani yaɗi da ake cirewa jikin nama. Iyayenmu da kakanninmu suna wani abu da ake cewa ragadada.
Ragadada, na'am.
Wani ya fi ƙaunan ma ici ragadada sama da nama. Dan za ka samu abin ta Yarabawa orishi-rishi, komai ya haɗa.
Komai ya ji.
ɗan Naman ne, jijiya ce, wani ɗan wajiya wajiya ce duk a cikin ragadadan nan.
Sannan kila ga wani romo-romo kuma.
To shine ake nufi da wannan sana'a tamu Fawa, alhamdulillah.
Ta fawa. To alhamdulillahi, masu kallon mu kun ji ta'aliki akan abin da ya shafi fawa. Sarki ya yi mana bayani a taƙaice. Akwai ayyuka daban-daban wanda za mu iya cewa ake gabatar da su za mu iya kira abbatuwa ko kuma kwata a wata Hausa wani gurin. A ranka ya daɗe, wasu ayyuka ne ake yi musamman yadda idanmu ya gane mana mu yanzu da muka shigo? Mun ga ƙabilu daban-daban, mun ga matasa, mun ga dattawa. Shin wasu aikace-aikace ne ake a abbatuwa?
Abbatuwa ta kasu kashi biyu.
To.
Za ka ji an ce maka abbatuwa, in ka zo dai za ka ga masu sai da nama da shauransu, za ka ji kuma an ce masu slaughter. To abin da ake nufi da slaughter, wanda waje ne bai gadar da gun da ake tasarrafi da dabbobi ba. Ka gane? Babu kasuwar dabbobi a gun, ba lares na kiwon dabbobi, ba veterinary masu yi wa dabbobi allura da shauransu. Su ake kira da wannan wajen slaughter slab. Kawai waje ne na a yanka nama, a distributing ɗin shi, a tafi wani gu da shi.
Nama, a gyara shi ko a rarraba shi.
Amma kuma in an ce maka abbatuwa, abbatuwa ta ƙunshi abubuwa da yawa kamar baya da na gaya ma. Wanda ya zama abbatuwa zai iya zama akwai wajen yanka a gun, akwai laris na ajiye shanu a wajen, akwai veterinary doctor masu duba lafiyar dabbobi a wajen, akwai gidan sanyi wanda ake ajiye nama a wajen, akwai tebura da za a iya sare nama a gun a sarrafa su, wanda duk ike da launin siye, wanda zai siya ikai gidansa, zai iya shigowa abbatuwa ise namansa. Wala Allah kafa ɗaya ike so, gaba ko cinya, wala Allah kayan ciki yake da buƙata, wala Allah naman kai ike so, ko kafa ko fata. In ka zo abbatuwa duk za ka samu waɗannan abubuwa. Haka kuma masu tebur da za su sara suna da cinya guda ɗaya, za a cire mata kundu da kusanya da katara da bishi, duk gasu nan za a cire, da naman jijiya duk za a ciccire su.
Masu siyarwa kenan.
Eh, masu siyarwa su kuma a guda Wanda zai yanka saniyar daban da muna da su, su a sara naman gida huɗu, gaba biyu, cinya biyu.
Su ma duk za a same su.
Kayan ciki ma babu ruwansa, wanda zai sai kayan ciki i wanke, iya iliminsa na kayan ciki ne.
Na'am.
A nan zai wanke isiyar hantan nan, mazawuri, hanji, tumbi, tubura, kilaga, zuciya, huhu, shi kuma a nan zai sassai da kayansa, a nan iliminsa yake.
Nan shi kasuwar shi take.
Haka zalika wanda zai sai da kai, ya cire harshe, ya cire kumatu, ya cire daɓuransu da kwanya da me, shi ma nashi ilimin a nan ike. Wanda kuma ƙafafuwa da kai da ƙafa ike siye, shi ma a nan harkarsa take. Haka mai siyan fata, wani siye zai a ƙona ta, ina da kwastomomi masu abinci, ko ise da ita a ƙona. Haka wani kuma in ya siye ta ma sarrafa ta zai ba majema su je mai ta. Wani in ya siye ta sarrafa ta zai sa mata gishiri ya kai kamfani a yi amfani da ita. To haka har shi ainihin abin da ike gundari Na abbatuwa haka ike, za ka samu gulare a laraj ɗin nan, za ka samu da yara da sun dogara da kansu, fenti kawai suke wasa.
In an kawo lamba wanda shine.
su ci abinci in an siya, da wanda sauke shanun za su yi a mota, da masu lodawa, da waɗanda daga laraj ɗin nan koro shanun za su shigo da su abbatuwa a biya su.
Su ma aikin su kenan.
Wanda zai kada san daban ike, wanda zai feɗe daban, mai fiɗa in ya feɗe ya cire kayan ciki da ƙirgi da kai da fata da kayan ciki, ya gama aikinsa.
Masu sarawa.
Mai sara ya raba huɗu daban, ɗan dakon da zai kai kasuwan nama a siyar daban.
Wato raka yadda dai ban taƙaice kama da ake cewa nage daɗi 10.
Daɗi 10, haka ne.
Nage daɗi 100 ne.
Komai nata kuɗi ne, komai nata kuɗi ne.
To a yanzu kai ɗaya ji nake mutanen da aka ambata kawai a sa ana neman wajen mutum 10 ko fiye da haka.
Ba abin da ake yarwa a jikin Ai ba mutum 10 ba, saniya ɗaya sama da mutum 100 za su iya cin abinci a jikinta. Saniya ƙwaya ɗaya, mutum 100 za su iya cin abinci kafin ta kai baki wanda zai abu. Akwai masu sarrafa ƙahonta ko fatanta, kashinta taki ne. Ka gani, akwai waɗanda suna su si babbaka su wanke su ba mutum. Abubuwan in zan lissafa maka su, za mu iya cinye lokaci kuma.
Suna da yawa. Eh, ga yanan ma lokacin yana ta hararan mu.
Eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai abin da ake kira abbatuwa da kuma aikace-aikacen da ake yi a cikinta. Duk da dai a can baya tambayar mu sarki ya ɗauko ta ta huɗu ya amsa ta, ta za mu iya cewa wasu irin dabbobi ne ake yin fawa su ko kuma ake yanka su. Wannan na gan sha Allah sarki ya yi bayani a kai. Sai dai ƙarin haske akan abin da ya shafi su abubuwan da za mu iya kira cewa suke da amfani ɗin a cikin al'umma, na ta yadda ake kula da dabbobin kafin a yanka su, masu yi musu allurori kamar yadda kai bayani, da yadda in an zo yanka su, da yadda in an yanka yadda za a ɗauko su a kawo a sarrafa. Ranka yarda, wani mataki kuke ɗauka domin ganin tsaftace sana'ar? Dan ban san Kano ba, na dai san inda nake, dan muna ganin yadda ake ɗauko su, wani lokaci za ga a mashin nama yana ta shan ƙura, ko kuma kaga ya kuke ɗaukan mataki game da tsaftace nama?